Firaminista Lamine Zeine, wanda ke jagorancin tawagar jami'an gwamnatin da suka hada da ministan tsaron ƙasa da na kasuwanci da na man fetur da ministan noma da na matasa, ya isa birnin Moscow a jiya Litinin da daddare da nufin tantauna batutuwa da dama a wannan lokaci da Nijar ke fuskantar tarnaƙi daga ƙasashen yammacin duniya sakamakon kifar da gwamnatin demokuraɗiyya. Masani a sha'anin diflomasiya Mustapha Abdullahi na fassara wannan rangadi a matsayin matakin neman hanyoyin cike giɓin da dambarwar juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023 ta haifar.
Niger tana da inci ta yi ma'amala da kowace ƙasa take so a duniya. Da Rasha mun gane da cewa abin da ya shafi horo ne na soja, abin da ya shafi tuƙin jirgi, abin da ya shafi harkar tsaro. Watakila da Iran yana harkar uranium ne. Don an kasan Niger yanzu sun ma'amala da Faransa ta rage, kenan dole sai ta juya wajen wasu ƙasashe wanda suke iya sayan uranium ɗin nata.
Ta wani ɓangare, rangadin hanya ce ta laluban matakan magance raɗaɗin takunkumin da ƙungiyar sai da yawo ta saka wa ƙasar ta Nijar yau watanni aƙalla 6.
Niger ko ta yi ma'amala da wani Rasha da wani Turkey ko da Iran, to ya kamata a ce dai wannan ma'amala da makwabtanta Nigeria, Benin Republic, hada Algeria ma ya kamata a samu ma'amala mai ƙarfi, don Niger tana so ba ta so mai sufuri da ake da ita da Najeriya yana da ƙarfi, kuma da ake tsakanin ita da Benin Republic yana da ƙarfi.
Iran da Turkiya da Sabiya na daga cikin jerin ƙasashen da gwamnatin riƙon ƙwaryar Nijar ke fatan ƙarfafa hulɗa da su a daidai lokacin da ƙasar ke ci gaba da fama da matsalolin tsaro. Kwatankwacin yadda abin yake a wajen ƙawayenta Mali da Burkina Faso, waɗanda tuntuni suke da hulɗar ayyukan tsaro da ƙasar Rasha. Sabili kenan ake ganin ba mamaki Nijar ma ta basahu. Abdurrahman Alkasum mai fashin baki ne kan lamuran yau da kullum.
Ita Turkiya ka ga musamman wa'annan kuramen jirage nata da aka sau aka riƙa amfani da su, an ga muhimmancin su, kuma ƙasa dai ce na ɗaya wadda take da ƙarfin soji ƙwarai, duk da ke mamba ce ta NATO kuma. To ita in ka ɗauka Rasha, abubuwan da suka shahi ko da jirage samfarin helicopter, an gani can baya wasu shekaru ƙasar ta saye gare ta irin samfarin natakin, kuma yanzu haka cikin jiragen da ake aiki da su akwai irin samfarin na Rasha kin na helicopter.
A farkon watan Disamba 2023, ƙaramin ministan tsaron Rasha, Kanal Janar Yunus Bek Yevkurov, ya ziyarci Niger, inda suka tantauna da shugaban majalisar CNSP Janar Tchiani da ministan tsaron ƙasa da takwaransa na cikin gida, inda ƙasashen biyu suka cimma yarjejeniya kan harkokin tsaro, musamman batun horon jami'an tsaro. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Kama wasu manyan makaman Iran da ake kaiwa 'yan tawayen Houthi Yemen, wato domin su yi amfani da su wajen kai hare-hare. A kwanaki 5 jami'ai suka kama makaman, waɗanda suka hada da ƙaramin jirgin ruwa da wasu sassan hada harsashi da makamai masu linzami da kuma wasu na'urori.
The attacks by the Houthis, who are supported by Iran, have caused major
Wakilin BBC ya ce hare-haren Houthi, wanda Iran take goyon baya, ya haifar da tsaiko a harkokin kasuwancin duniya a makon da ya gabata. Sakamakon binciken sojin Amurka ya bayyana cewar makaman da aka kama sun tabbatar da yadda Iran take ci gaba da karya yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙara haifar da rashin zaman lafiya a yankin gaba ɗaya. Rahotanni daga ma'aikatan ruwa na cewa an sake kai wani harin makami mai linzami akan wani jirgin ruwan dakon kaya a gabar tekun Yemen. Harin ya lalata wani sashe na jirgin mai suna Zografia. A ranar Litinin mayaƙan Houthi suka ce sun kai wa wani jirgin ruwa hari da makami mai linzami, sai dai harin bai yi wa jirgin illa sosai ba. Ƙasar Iraki ta kira jakadanta daga Tehran bayan da ta bayyana harin makami mai linzami da Iran ta kai kan wasu wurare a Kurdistan a matsayin cin zarafi. Mashawarcin gwamnatin Iraki a ɓangaren tsaro ya karyata ikirarin da Iran ta yi cewar harin da ta kai ya lalata cibiyar leƙen asirin Amurka a birnin Erbil. To sai dai wasu jami'ai sun tabbatar da mutuwar mutane huɗu sakamakon harin. Da take kare kanta, Iran ta ce tana da 'yancin kare kanta daga barazanar tsaro bayan harin da ta kai yankunan ISIS a ƙasar Syria.
Kuna sauraron labaran daga sashen Hausa na BBC. Hukumomi a arewa maso gabashin Ukraine sun umarci al'ummar wasu gwamman birane su sauya matsuguni sakamakon hare-haren da Rasha take kaiwa. Gwamnan yankin Kharkiv ya ce kusan mutane 3,000 za a kwashe daga yankin. An ƙaddamar da dokar ta ɓaci a birnin Voronezh da ke iyakar Rasha bayan wani jirgi maras matuƙi na Ukraine ya jikkata yara biyu a cikin wani gini.
Ukrainian President Volodymyr Zelensky is at the World Economic Forum in Davos, trying to rally support for continuing military aid.
Wakiliyar BBC ta ce shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky na halartar taron tattalin arzikin duniya a Davos, inda yake neman ƙarin goyon baya da taimakon soji a lokacin da wasu ƙasashe suka fara dakatar da agajin da suke ba Ukraine. Rasha ta da rahoton tashin akalla jirage marasa matuƙa 15 a kusa da sansanin sojin sama inda ake amfani da shi domin kaiwa Ukraine hare-hare. Jami'an lafiya a yankin Tigray da ke Ethiopia sun sake gargaɗi game da ƙarancin abinci da rashin ruwan sama da kuma yaƙin basasa suka haifar. Kafar yaɗa labaran yankin ta sanar da mutuwar akalla mutane 209 waɗanda suka hada da yara ƙanana a iya birnin Edgar Arbe kawai.
According to the UN, more than 20 million people require food assistance in Ethiopia due to conflict.
Wakilin BBC ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 20 ne suke buƙatar taimakon abinci saboda tashe-tashen hankula da fari da kuma ambaliya. Gwamnatin tarayya ta yi Allah wadai da danganta yankin da fari, yanayin da ƙasar ta Ethiopia ta taɓa fuskanta cikin shekara ta 1980, amma ta amince fari na shafar miliyoyin al'umma. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Zulaiha Kibiya. Maza mu fara ne daga Yemen, inda Amurka ta ce ta ƙwace wasu makamai na zamani da aka aike wa 'yan tawayen Houthi a Yemen din. An gano makaman ne a cikin wani kwale-kwale a yayin wani samame da ta kai kwanaki 5 da suka gabata. Sojojin Amurka na neman wasu sojojin ruwa da aka ba da rahoton batansu a teku. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Rundunar sojin Amurka ta ce makaman da aka ƙwace sun hada da kayayyakin hada makamai masu linzami da masu cin dogon zango kirar ƙasar Iran da kuma wasu kayayyakin na'urorin kariya ta sama. Ta kuma ce binciken farko sun nuna cewa mayaƙan Houthi sun taɓa amfani da irin waɗannan makamai wajen kai hare-hare kan jiragen ruwan dakon kaya akan tekun Maliya. Ayyukan sojin sun faru ne akan tekun ƙasa da ƙasa a kusa da gaɓar ruwan Somaliya a ranar Alhamis. Hare-haren da mayaƙan na Houthi ke kaiwa tare da taimakon ƙasar Iran sun haddasa gagarumin koma baya a harkokin kasuwancin duniya. Kana sun zama manyan abubuwan da aka mayar da hankali a kai a babban taron tattalin arzikin duniya a birnin Davos na ƙasar Switzerland, inda shugabanni ke nuna matuƙar damuwarsu game da mummunan tasirin hakan akan hanyoyin jigilar kayayyaki da makamashi a duniya. Firaministan ƙasar Qatar, Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani, ya bayyana cewa hare-haren Amurka da Birtaniya akan 'yan tawayen Houthi a ƙasar Yemen ba zai magance hare-hare akan jiragen dakon kayan ba. Yayin da yake magana a birnin Davos, Sheikh Mohammed ya ce ya yi amanna dakatar da tashin hankalin da ke faruwa a Gaza shine mafi a'ala wajen kaucewa ta'azzarar matsalar.
This is also will create a high risk of further escalation and further expansion of that.
Ya ce wannan zai kuma haddasa babbar barazana da karuwar kai hare-haren. A koda yaushe mukan fi gwammace yin amfani da hanyoyi na diplomasiya a maimakon na ƙarfin soji. Kuma mun yi amanna cewa bai kamata mu mayar da hankali kawai akan ƙananan tashe-tashen hankula ba. Kamata ya mu mayar da hankali akan gagarumin rikicin da ke faruwa, kuma da zarar an kawo ƙarshen sa, na yi amanna komai zai kawo ƙarshe.
I believe everything else will be diffused.
A makon jiya ne dai Amurka da Birtaniya suka kaddamar da gwamman hare-hare ta sama akan sansanonin mayaƙan na Houthi a ƙasar Yemen.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda ministan harkokin cikin gidan ƙasar Olubunmi Tunji Ojo ya ƙi bayyana a gaban hukumar ɗa'ar ma'aikata ta Najeriya, wadda ta gayyace shi don jin ba'asin zargin wata kwangila ta naira miliyan 438 daga ma'aikatar jin kan al'ummar ƙasar. Tun a makon da ya gabata ne hukumar ta aika wa ministan harkokin cikin gidan wasikar ya bayyana a gabanta don ya yi mata ƙarin bayani game da binciken da take masa kan zargin. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
A cikin sanarwar da hukumar kula da ɗa'ar ma'aikatan ta Najeriya da ta aikewa da ministan harkokin cikin gidan na Najeriya, Olubunmi Tunji Ojo, Ta buƙace shi da ya bayyana a gabanta don yi mata bayanin yadda wani kamfaninsa ya samu wata kwangila ta naira miliyan 438 daga ma'aikatar jin kan ƙasar a yau Talata da misalin ƙarfe 11 na safe. Sai dai yayin da ake jiran ministan, sai aiko mata da wasikar cewa ba zai samu damar bayyana a gabanta ba a yau saboda wasu ayyuka da suka sha kansa, amma sai dai ya buƙaci da a bashi wata rana da zai bayyana a gabanta. Sai dai hukumar kula da ɗa'ar ma'aikatan ta Najeriya bata bayyana ranar da aka sake baiwa ministan harkokin wajen na Najeriya ba don bayyana a gabanta, sai dai ta shaida a BBC cewar za ta sanar da mu nan gaba. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin.